Ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi. A kafin tahiya hutun sallah mun shiga babul hilmi wal anat war rib, babin da yake magana akan juriya da bin abubuwa a hankali da sauƙaƙawa a cikin lamurra. Mun karanta ayoyin da suke ciki, za mu tashi hadisin Abdullahi bin Abbas. Mala cewa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa gawa li Ashaj Abdul Qais, ya faɗa gare shi cewa inna fika khasalataini yuhibbuhum Allah, yake cewa tare da kai akwai ɗabi'u guda biyu waɗanda waɗannan ɗabi'un Allah yana son su. Kenan manzon Allah ya dibi mutum ya ce yana da wasu ɗabi'u guda biyu, ɗabi'un Allah yana son su, kamar ana yi ma ishara yi koyi da waɗannan ɗabi'un. Ɗabi'u ne waɗanda abin yabo ne. Waɗanne irin ɗabi'u ne? Su ne alhilmu wal anat. Alhilmu juriya, a yi ma abin da ya kamata ka husata, ka jure ka yi kamar ba a yi komi ba. Wal anat da bin abu a hankali. Kuna fahimta? Allah yana iya yin halittar sama da ƙasa rana guda, lokaci guda, da magana ta inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Yana iya yin su lokaci guda, amma Allah ya bi su mataki mataki. Don haka bin abu a hankali yana cikin abubuwan da Allah yake so. Juriya, ya zan kana da juriya, kar ka zama kowane lokaci abu kaɗan kayi hushi, abu kaɗan, to duk in kana wannan ba za ka samu nasara ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yar gaban goshin manzon Allah, Allah ya ƙara yadda da Aisha. Aisha ta ce shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi. Inna Allaha rafiqun, lalle Allah mai sauƙaƙawa ne, tausasawa a cikin lamari, Allah yana sauƙaƙawa. Kuna fahimta? Ashe kun ga ar-rafiq ismun min asma'illah. Inna Allaha rafiqun, lalle Allah maɗaukaki mai tausasawa na, yuhibbur rifqa, Allah yana son tausasawa fil amri kullihi, a cikin kowane al'amari. Allah mai sauƙaƙawa na yana son sauƙaƙawa a cikin kowane al'amari. Allah mai tausasawa na yana son tausasawa a cikin kowane al'amari. Duk al'amarin da ka sani ana son a samu tausasawa a ciki ne, a samu sauƙaƙawa, amma fa inda shari'a ta ce a sauƙaƙa. Kuna fahimta? Za ka haɗa ayoyin da hadisan da manzon Allah kuma yake magana akan wa'idi, domin manzon Allah da ya faɗi waɗannan kuma shi ya faɗi wasu hadisai waɗanda suke narko na azaba, barazana, wanda ya yi kaza za a yi mai kaza, a can babu sassabtawa, wanda ya yi kaza za a yi kaza tare da sassabtawa. Ashe sai ka haɗa hadisan, don shi a wurin maganganun manzon Allah za ka fahimci yana karantarwa na bainat tarhibi wa bainat targhibi wat tarhib, ya tsoratar ya kwadaitar. Don haka dai Allah Maɗaukaki mai tausasawa na yana son tausasawa a cikin dukkanin al'amari. Hadisi ne muttafaqu alai. To ana son a sani wai me ake nufi da wannan? Ba ana nufin wai kada ka yi abin addini wanda shi ya tabbata ga sunna ba shi ake nufi ba, dan da yawa 'yan gargajiya da waɗanda ba su fahimci hadisan ba sai su ce ai Allah mai sauƙaƙawa na yana son sauƙaƙawa ga kowane al'amari, don haka kana iya yin raka'a 11 cikin dare, yi dukai kwancinka. Wallahi ba haka hadisan suke nufi ba. Ni hadisan ke nufi? Yanzu aikin hajji, Allah ya wajabtar da aikin hajji idan kana da iko, kana da dama, kuma hanya lahiya lau. To sai ya zama ka tambayi malami, malam aikin hajji nake son in yi, da in tahi ƙasa da in shiga jirgi ina da kuɗi wahi. Sai ka ce mai ka shiga jirgi yahi. Don mi? Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Allah mai sauƙi na yana son sauƙaƙawa, shi ake nufi sauƙaƙawa inda ya kamata a sauƙaƙa. Kuna fahimta? Ba wai ga abubuwa na addini guda biyu, wannan ya fi falala, wannan yana da ƙaramcin falala, ka ce ai Allah yana son sauƙaƙa don haka ka ɗauki mai ƙaramcin falala, ba shi ake nufi ba. Wa anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, da gare ta ita Aisha. Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa inna Allaha rafiqun, lalle Allah mai sauƙaƙawa na, yuhibbur rifqa, yana son sauƙaƙawa, wa yu'di ala rifqi, Allah yana ba da lada a cikin sauƙaƙawa, ma la yu'di ala al-unfi, irin ladar da baya basuwa a wurin tsanantawa. Idan al'amari na addini ne aka ce ga abu kaza ga abu kaza, kuma dukkanin su falalar su guda, ladar su guda, to ka ɗauki wanda ya fi sauƙi, ana ba da lada he da ka ɗau wanda ya fi ma tsanani. Kuna fahimta? Misali, wanda ya yi tafiya an ba shi dama ya ci abinci Ko da cikin Ramadana na, bayan Ramadana sai ya ramka. To sai zanga tafiya ta kama ka, akwai wahala, idan ka ce ka yi azumi, to yanzu abin da shari'a ke so ka aji azumi ka ci abinci, sai a baka ladar da ba a baka in ka yi azumi. Don ba wanda ya ce ma ka ɗauki azumi kana cikin tafiya ka yi ta wahala. Amma tafiya ta za ka yi, babu wata wahala, ka zaɓi kana son ka yi azumi, to an baka dama kana iya yin azuminka, kana iya ajewa. Yanzu an daidaita masu, to sai ya zama kuma in ka ɗau azumi akwai wahala, to aji azumin shi ya lada sama da ɗaukar azumi. Kuna fahimta? To da wannan za ku fahimci cewa Allah Maɗaukaki mai sauƙaƙawa na, yana son sauƙaƙawa a cikin lamari dukkani ne. Wannan hadisin ma sai ko maimaita muna abin. Inna Allah rafiqun, Allah mai sauƙaƙawa na, yuhibbur rifqa, yana son sauƙaƙawa, wa yu'di ala rifq, yana basuwa sakamako game da sauƙaƙawa, ma la yu'di ala al-unfi, irin abin da baya basuwa ga tsanantawa, wa ma la yu'di ala ma siwahu, yana ba da abin da baya basuwa ga wani abu wanda ba sauƙaƙawa ba. Ma'ana a cikin lamarin sauƙaƙawa Allah yana ba da falala, yana ba da sakamako. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, har yanzu da gare ta ita Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innar rifq, lalle sauƙaƙawa, la yakunu fi shay'in illa zanahu, ba zai kasance a cikin komi ba illa zanahu, sai face ya ƙawata shi. Duk abin da sauƙaƙawa ta shiga ciki zaka ga an samu ƙawata wannan abin, yayi sha'awa, yayi daɗi. Wala yunza'u min shay'in, ba za a cire sauƙaƙawa a cikin komi ba illa shanahu, sai face ya ɓata wannan abin. Ku diba maganganun manzon Allah, za ku ga akwai jawami'ul kalimi a cikin maganganun manzon Allah. Manzon Allah ka ce ba wani abu da za a samu sauƙaƙawa a ciki sai face yayi ado, ya ƙawata, ba abin da za a cire sauƙaƙawa a ciki sai face ya ɓaci. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. To kaga a cikin sunnar Manzon Allah nan sauƙaƙawa take. Sai manzon Allah ya baka lazimi adadi mai sauƙi ka samu lada mai yawa. Yan bid'a su baka lazimi adadi mai wahala kuma babu lada, kuma Allah ya baka kashi. Kuna fahimta? Don haka a cikin lamarin manzon Allah gaba ɗaya sauƙi na. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah yake cewa shine bala arabiyun fil masjid, wani mazauni karkara balarabin ƙauye yayi boli fil masjid a cikin masallacin nan. Wani masallaci kenan? Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan dai wannan akwai ganganci. Ya taso da ƙauyen su ya takanas ta Kano ya zo har Madina, ko Madina sai ya shiga masallacin manzon Allah. Da ya shiga masallacin manzon Allah ɗaya sai tsuguna ya hitsari. Ya jawo rigima ko bai jawo ba? To me ya faru? Fa qaman nasu ilai, mutane sun ka zabura zuwa gare shi, ma'ana an ka zaburo mai, ana zabura zuwa gare shi. Me ya faru? Yaqa'u fihi, fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, don a afka zuwa gare shi cewa yanzu cikin masallacin manzon Allah haka ya tsari, sai manzon Allah ya ce da uhu, ku ƙyale shi. Ku diba sauƙi na manzon Allah, da uhu, ku ƙyale shi. Kana son ka gwada mutanen mu, zo halin gwamna kai hitsari ka gani in ba sai an amshe ka ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da uhu, ku ƙyale shi. To me ya faru? Wa ariqu ala bawlihi sajlan min ma'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zuba guga guda ta ruwa ga bolin, ku ƙyale shi ya gama boli ne, sun haƙyale shi. Yana gamawa sai manzon Allah ya ce ku zuba guga guda, au zanuban min ma'in, ko wasaki, ma'ana dukkanin su dai abin da ake ɗobo ruwa ne da shi, ku zuba ruwa ga hitsarin. Fa inna ma bu'istum muyassirin, ai ku an turo ku ne don ku sauƙaƙa, walan tub'asu mu'assirin, ba a turo ku don ku tsananta ba. Ku al'ummata masu sauƙaƙawa ne ba masu tsanantawa ba. Me fikihun wannan hadisin? Malamai suka ce za ka hita da wasu abubuwa a cikin wannan hadisi. Na farko akwai mi irtikabu a haffid dararaini. Abubuwa ne guda biyu, kowane akwai cuta, sai a dibi wace wani cuta ta girma, to sai a bar shi sai a yi wanda cuta ta yar karama. Yanzu yin fitsari cikin masallacin manzon Allah babu saɓani, kowa ya san ɓannata. To amma yanzu in an ka bar su sun ka bashi kashi, zai watsa hitsarin har inda bai kai ba. Da hitsarin ya tsaya wuri guda a zuba ruwa da ya watsa sauran wurare, wani ya zama cuta. Gara ya tsaya wuri guda, sai annabi ya zaɓi ku zaɓi wannan cutar ƙarama ta hitsarin ya tsaya wuri guda sama da mi ya watsa wurare. Na biyu kuma, idan mutum ya fara fitsari bai ƙare ba an hakace shi, wannan kace shi da an kai zai sababan mai da cuta. Kuna fahimta? Sai annabi ya hana kasu sama sanadiyya na cuta ta samu wannan bawa Allah, sai annabi ya yi mi, annabi ya dakatar da su. Na uku, malamai suka ce ashe ana uzuri game da jahilci. In mutum bai san abu ba, to ana yi mai uzuri game da rashin sani ne saboda jahilci. Domin shi yanzu in yana da ilimin abin yana zuwa cikin masallacin manzo Allah shi hitsari, to sai dai kuma akwai ababen da su ma ba a uzurin su da jahilci. Kamar mi?
Abubuwan da suke lalura ne na addini na dole a sani ba uzurin su da jahilci. Misali, wani bai cewa wallahi shi haka ya rayu bai san wanda aka arwalla ba, don haka wallahi Allah ba ka yi mai azaba ni ban san. A'a, dole sai ka san wanda aka arwalla. Ba a yi ma uzuri saboda jahilcin rashin sanin arwalla, ba a yi ma uzuri saboda jahilcin rashin iya sallah. Ba ka zo ma Allah alkiyama ka ce wallahi Allah haka ne ga ana yi garin mu. Don shi Allah yawa annabawa wani take ce rusulan mubashirina wa munzirina. Manzanni da kuke gani masu bushara ne, masu gargaɗi. Kamar ana son a san Allah saboda me? Sai Allah ya ce li Allah yakuna alal nasi, li Allah yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, saboda kada wata hujja ta kasance ga mutane a wurin Allah bayan aiko manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima. Kada a zo alkiyama mutum ya ce wallahi Allah ni haka ne ga ana yi unguwan mu, don haka ne ta dudduka Allah ya qala assalamu alaikum. A li Allah yakuna ala lillahi ala Allah yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, saboda kada wata hujja ta kasance ga mutane a wurin Allah bayan aiko manzanni. Abinda zai nuna ma haka, wani ya zo gaban manzon Allah ya yi sallah, bayan ya ƙare sallah annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake yin wata sallah, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake har sau uku. Kuna fahimta? Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Har manzo Allah ya ce da ka mutu kana wannan sallah, da ka mutu bisa wani addini ba nawa ba. Kuna fahimtar wannan? Don a gwada mani dole sai ka iya sallah, dole sai ka koyi arwalla. Dukkanin mu nan duk wanda adda yan kuɗi sai ya yi dubarar da zai ya san yadda ake cika telar banki. Don Allah ya an kai kan nemi wanda zai gwada ma wanda aka cika telar banki, ka kasa neman wanda zai gwada ma wanda aka arwalla, ka kasa neman. Yanzu baka jin kunya a zo alkiyama ka shekara 30 duniya wai baka iya irin sallar manzon Allah ba, amma in an baka naira 200,000 kana iya tsayawa ka litsaye su, ka gano yan 500 ka gano yan naira dubu dubu, amma wai ka ɗaya duka ka yi ruku'i ka taso ka yi sujuda irin na manzon Allah, wai baka gane ba. Wallahi kai ka dai abin da ya sawwaka, kai ka san ba sai an faɗa maka shi Allah zai baka ba. Saboda haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗakar da mu cewa ni yana faɗakar da mu a kowane lamari ta zama masu sauƙaƙawa. Mala ya ce as-sajal bi fatahi sinil muhmala wa iskanil jim wa hiya dalul mumtali'a ma, wato wadda take cike da ruwa, irin abin nan wanda yake cike da ruwa, salka wadda take cike da ruwa. Wa kazalika zanub, haka shi ma zanub dukkanin su wato guga wadda ake ɗobo ruwa. Wa an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da Anas. Anas ya ce manzon Allah ya ce yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku tsananta, wa bashiru wala tunfiru, ku yi bushara kada ku kore mutane. Ku sauƙaƙa, me ake nufi da ku sauƙaƙa? Mutumin da bai san addini ba ya kamata ku sauƙaƙa mai wurin fahimtar da shi da kaza. Misali, mutum ne ya kwaɗo masallacin gacce musulunta zai yi, to yanzu abin da ake nuna ma nan ba shi kalimar shahada kawai. Kaka ce mai to tsaya, musulunci za ka shiga, eh, to ba a shan giya, ba a zina, ba a caca, ba a ƙarya. Don Allah kai yanzu duk in ka fara kawo wannan ya nuna baka ma ka fahimci fiqhun addinin musulunci ba. Yanzu ya yadda zai karɓi musulunci, to yi ƙoƙari ya karɓi kalmar shahada ta kwan. Kuna fahimta? In ya karɓi kalmar shahada yanzu abin da za ka yi ƙoƙari to kwamitin masallaci do Allah ya an tashi ku wakilta mutum biyu waɗanda za su koya mai yadda ake sallah a hankali ya iya. A kwana biyu ya ɗan fara iya wannan, sai a fara ci gaba da gwada mai kaza da kaza. Amma yanzu ya taho kace ba a shan giya, ba a ƙarya, ba a caca, sai ka gama lisa ya ce duk waɗanda ba a yi cikin addini, to ya wasa sai shi koma. Wa hana mai shiga addinin musulunci? To sai ka yi ƙoƙari yassiru wala tu'assiru, wato ku sauƙaƙa kar ku tsananta. Kuna fahimta? Ni gaba muttafaqun alai. Wa an Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu, wato qala Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da kunne na ni mai gidan mu manzon Allah, yaqulu, annabi yana cewa man yuhramir rizqa yuhramil khaira kullahu. Duk wanda an ka wato duk wanda an ka haramta ma sauƙaƙawa, an haramta mai alkhairi kullihi, dukkane ne. Duk wanda an ka haramta ma sauƙaƙawa a cikin lamari ne babu sauƙaƙawa, to an haramta mai alkhairi dukkane ne. Wannan Imam Muslim ya fitar da hadisin. Dukkanin wannan fa ana magana sauƙaƙawa inda shari'a ta ce a sauƙaƙa. Yanzu misali, gobe azumin Tasu'a, wai umarni da azumin Tasu'a da Ashura manzon Allah, to gobe sai ka ɗau azumi ka ce wala baka shiga cikin inuwa, cikin rana za ka tsayawa. Kuna fahimta? Kaga duk wanda an ka haramta ma sauƙaƙawa, nan fa sauƙaƙawa da kanka da waninka, ka sauƙaƙa ma kanka, ka sauƙaƙa ma waninka inda shari'a ta ce a sauƙaƙa. Domin yin tsaye gobe cikin rana ka ce sai ta faɗi za ka shan ruwa, tsananta ma kanka na kai, Allah bai azama ba, manzo Allah bai azama ba. To shi na manzo Allah yake cewa duk wanda an ka haramta ma sauƙaƙawa, an haramta mai alkhairi dukkani ne. Imam Muslim ya ruwaito hadisin.
Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi yake cewa anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya faɗa ga manzon Allah, ya ce manzon Allah ausini, manzon Allah ya min wasiya. Qala, sai manzon Allah ya ce la tagadab, kakkai hushi. Faraddada miraran, ya maimaita ya sake cewa ausini, qala la tagadab, kakkai hushi. Yana cewa manzon Allah ya min wasiya, yana cewa la tagadab. Ma'ana yanzu manzon Allah na gwada ma in dai baka hushi to ka samu rabin nasara. Duk da abokin adawar ka makiyinka, babban farin ciki ne shine ya saka kuka, da ya duba ya gane ka cikin bakin ciki buƙata ta biya. Amma duk abin da ya ma ya dibi husa ya gane ka cikin murmushi, yanzu ka kona zuciya ta. Kuna fahimta? To ka zama baka ɗaukar mataki lokacin hushi. Nan ba annabi na hana kai hushi na ba, saboda hushi ba kudura ta ɗan adam ba, baka iya hana kanka hushi, amma annabi na hana ka sabubban da ke sa hushi. Duk abin da ke sa ka yi hushi to ka nisance shi, ma'ana kakka ɗau mataki cikin hushi. Matarka ta ɓata ma rayuwa, kaka ce kai na sake ki, a'a, bi matakai matakai, bari sai ka sabka. Alƙali kake, kakkai hukunci cikin hushi. Wani abu ne ya faru ranka ya ɓaci, to kakka ɗauki mataki lokacin hushi. Mai hankali mai basira, lokacin da an ka ɓata mai rayuwa, ƙohohi sun ka ruhe, to zai yi shiru ya tsaya ta kwan. Shine bambancin namiji da mace. Kuna fahimta? Namiji yana shawara da mi? Da hankali ne. Mace tana shawara da mi? Da zuciyarta. Ita ko zuciya kallon ita kai mi kaka so, sai ta ce ayi kaza, sai ha koma da na sani. Shi ko hankali zai mayyaze ma ya ce to yanzu in ka ɗau matakin ga abu kaza na iya biyowa, abu sai ya kawo ma sharri biyar, ya kawo ma alkhairi biyar, sai ce ka yi muwazana ka gani wani yafi a ɗauka kafin ka ɗauka. To shine zaman ka namiji. Amma da ka yi hushi ka ɗau mataki, to kai an gama da kai. Kuna fahimta? Don haka dai manzo Allah ya ce la taga da kakkai hushi. Imam Bukhari ya rawaita hadisin. Wa qad sabaqa zikruhu, an batun irin wannan hadisin ya gabata baya. Wa an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, wato daga Abi Ya'la shine Shaddad bin Aus, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam kala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya wajabtar da kyautatawa akan dukkanin komi, ga komi Allah ya wajabtar, wajibi na a kyautata cikin kowane lamari. Sai manzon Allah ya ce fa iza qataltum fa hasinul qitla, in za ku kashi ku kyautatar da kashi. Ma'ana abubuwan da an ka ce a kashe su to a kyautata wurin kashin su. Mu ɗauki misali, mutum na yayi kisa, menene hukunci ne? Shine a kashe shi. To a wurin kisa ne a kyautatar da kashi. Me ake nufi da kyautatar da kashi? Shine a kashe shi ta hanyar da ba ya jikata ba. Misali irin yadda ake kisa Najeriya, ya saba ma doka ta shari'ar musulunci. Haramun na addinin musulunci a yi hangin ɗin mutum, domin lokacin da an ka sa mai giya ana hangin ɗinai, zai shiga magagi, ya yi ta shure-shure, kila ya yi fitsari, kila ya yi kashi. A'a, fa iza qataltum fa ahsinul qitla, wato qitla in za ku kashe ku kyautatar da kashe. In ga abin da za a sa a kashe mutum lokaci guda, to za a kashe shi na lokaci guda ba tare da irin wannan abin da ake yi ba. Kuna fahimta? Sai manzo Allah ya ce wa iza zabhatun, in za ku yanka, fa hasinu zibha, ku kyautatar da yanka. Ya za mu kyautatar da yanka? Sai manzo Allah ya ce wal yuhibbu ahadukum shabratahu, ɗayan ku ya dada yuka te ku diba dabba da an ka halatta ma, bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima da an ka halatta ma ka yanka, to ba a son ka fara gagira su gagir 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 ka koma ka dada yuka ko ka aza ka ɗauke. Abinda ake so ka yi abin da da ka tahi tahiya guda za ka kace jijiyoyin da ake kira jijiyoyin makwana lahiya, kawai za ka yanke lokaci guda. Hatta dabbobi da shari'a ta ce a kashe, ai kun ga sai shari'a ta nuna ana son ka kashe su kun guda. Misali irin tsaka da manzo Allah ya nuna a kashe ta, an ka nuna idan ka buge ta lokaci guda ta mutu, ladarka ta hewa sama da wanda ya buga lokaci biyu. Duk cikin in za ku kashe ku kyautatar da kashi ne. Don haka dai kun ga ba wanda ya kare hakkin ɗan adam kamar wa? Kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kare yadda da ita, Aisha ta ce ma ku gira Rasulullahi sallallahu shine ko mun tsallake wani hadisi? Eh? To, Aisha Allah ya kare yadda da ita take cewa ma ba a taɓa ba manzon Allah zaɓi ba baina amraini, tsakanin abubuwa guda biyu kaɗo da ɗai. Ma'ana ba a taɓa ba manzon Allah ma huyira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wato ba a taɓa ba manzon Allah zaɓi ba baina amraini, tsakanin abubuwa guda biyu kaɗo da ɗai. Ba a taɓa ba manzon Allah zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba illa akhadha aysarahuma, sai face manzon Allah ya ɗauki waɗanda sun kahi sauƙi. Abubuwa na guda biyu a ba manzon Allah zaɓi, to sai annabi ya diba ya ga wanda ya sauƙi sai ya ɗauka. Kuna fahimta? Malam yakun isman, matsawar bai zama zunubi ba. To me ake nufi da wannan? Ba wai ana nufin ga abubuwa guda biyu, guda yana da lada 100, guda yana da lada 50, annabi ya ɗau mai lada 50 ba, ba shi aka nuhi ba. Kuna fahimta?
A'a, ba a taɓa ba manzon Allah zaɓi ga abubuwa guda biyu waɗanda ladarsu guda ba sai face ya ɗau wanda ya fi sauƙi, shi ake nufi. Abubuwa ne guda biyu, da wannan da wannan, dukkanin su ladarsu adadinta guda, to sai annabi ya dibi wahi sauƙi cikin su tunda ladar duk adadinta guda. Misali, da wanda ya zo yanka yanzu ya yanka rago guda da wanda ya yanka rago biyu, wahi lada? Wanda ya yanka biyu. Kuna fahimta? Abin da zai nuna muku haka, yanzu da ka yanka rago 10 da ka yanka rago biyu, wahi sauƙi? Duk ya sauƙi. To da manzon Allah ya zo aikin hajji sai yanka raƙumi 100, tare da saura guda guda suka yanka, wasu biyu wasu uku. Da yanka raƙumi 100 da yanka raƙumi guda, wahi sauƙi? Yanka guda. Amma sai annabi ya yanka ni 100. Don kakka ɗauki cewa wai ga abubuwa guda biyu kowane yana da lada, a ba manzon Allah zaɓi, annabi ya ɗauki wanda an mafi ƙaramcin lada, ga wanda an da lada. A'a, in an ba manzon Allah zaɓi ga abubuwa guda biyu da suke daidai da daidai suke, to sai ya ɗauki wanda a ƙasa. Ina fatan an fahimta. Fa in kana isman, in ko abin ya kasance laihina, kana abadun nas minhu, wato ya fi zama ya fi sauran mutane nisanta ga wannan abin. Wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li nafsihi fi shay'in qad. Aisha ta ce annabi bai taɓa ɗaukar fansa da kai ne ba da ɗai. Ba a taɓa wa manzon Allah wani abu wanda ya shahe shi ba, ko mutunci ne ko wani abu nashi, ya ce sai ya rama. Annabi ba ɗabi'a tina ba. Kamar ana son a koya ma ɗabi'ar kaucewa, wato da kai da an ka zalunta da wanda ya zalunce ka, in an ka zalunce ka kakkawar da kai, yanzu kai as-sama. Sai dai abin da ya kamata ku sani, akwai inda za a zalunce ka zan kawar da kan yana da fa'ida gare ka da addininka. Akwai inda za a zalunce ka zan kawar da kan kuma kaskanci na. Wato yana da kyau mu bambanta tsakanin mi abin da ake kira tawadi'u, kankan da kai, da abin da ake kira at-tazallul, kaskantar da kai. Akwai waɗanda in sun ka taɓa to ramawa ya fi hikima wurin sama da bari, don shi wasu ayoyi sai sun ka ba da dama ta ramuwa. Faman itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wanda duk ya tsallake muku iyaka to shi ma ku tsallake mai iyaka gwargwadon wanda ya tsallake muku. Wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi, in an kai muku uquba an ka afka muku, kuma ku rama gwargwadon wanda an kai muku. Wa jazaa'u sayyi'ati sayyi'atun misluha, sakamako na mummuna mummuna kwatankwacinta. Duk waɗannan ayoyin suna nuna inda ya kamata a mai da martani. Kuna fahimta? Inda ya kamata ni a rama sai a rama, inda ya kamata a yi afuwa sai a yi afuwa. To kuma ya danganta daga fiqihun da za ku kalla. Wuri kaza da an kai kaza, yahewa shi yahi sama da ramawa, don yahewar za ta jawo sauran mutane su fahimce ku. Wuri kaza kuma ramawa zai sa a barku ku zauna lahiya. Kina wani adibi yake ta kan min mitatin illatu talabul hayat wa hayatin sababuha ta'arrudul lil maut. Da yawa zaka ga gawar da abin da yasa an haka ta neman ya za a rayu. Ka je ɗaya an yi kuwa ka sheƙa da gudu ka faɗa rijiya. A'a, namiji bai gudu sai ya san mina na zai wa gudu. Yanzu don Allah ka sheƙa da gudu, wani ya ce lahiya, ka ce wallahi ni ma ban sani ba gudu an ka ni ya bambanci ka da matarka. Kuna fahimta? Shine kan min mitatin illatu talabul hayati. Da yawa zaka ga gawar da sababinta da yasa kaga ta mutu talabul hayat, neman ya za a rayu, wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut. Wata rayuwa da kaga tana yawo, wallahi abin da yasa kaga tana yawo ta'arrud lil maut, hito na hito da mutuwa. Wasu wallahi dole yasa an haƙale su, don an san in an ka taɓa su za su mai da martani, sai sun ka zauna lahiya. Haka manzon Allah ya rayu. Kuna fahimta? Ana tawa sahabbai ta'addanci, ana ta zalunta su, suna kawar da kai. Kuna fahimta? Daga ƙarshe mi Allah ya ba da dama? Sai Allah ya ba da dama cewa yanzu kuna iya ramawa. Darrar da sun ka ɗauki mataki na ramawa sai an ka zauna lahiya. Kuna fahimta? Ni aggaba. Don haka dai annabi bai taɓa ɗaukar fansa ga kai ne ba shi in an yi mai, illa an tunta haka hurmatullah. Shine illa an tunta haka hurmatullah, sai in an taka wata doka ta Allah. Ana taka wata doka ta Allah to annabi ba a ma batun shi ya hankuri. In dai an taba sunnar Manzon Allah to annabi bai hankuri. Fa yantaqimu lillah ta'ala, sai annabi ya ɗauki fansa saboda Allah. An taka wata doka, an samu wani dan bid'a yawa hadisin manzon Allah kaca kaca, ya ce bai kaza bai kaza ba, a ce wani ga ka kana da ilimi kana iya bayani, sai ai dama irin wannan ba a a'a, abin da as-sunna shine ka tashi ka yi bayani filla filla, ka hito da gaskiya. Kuna fahimta? Shine Allah ka ta wajadilhum billati hiya ahsan, ku yi mujadala da su da hanya mafi kyawu. Shi ya faɗi maganganu da ba su dace ba, kai faɗi maganganu na ilimi. Wato in wawa yayi wauta to kai ba a son kai mai wauta, kai yi abin da yake daidai. Mutum na ya tashi yayi zagi, yayi ashar, yayi maganganu da ba su dace ba, kai in tashi ce hadisi ya tabbata yana Buhari, hadisi ya tabbata yana Sahihu Muslim, Allah ya faɗi wannan aya kaza, mai tafsiri malam wani kaza, ka kawo ka kashe musu jiki da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Sai dai zagi don ba a iya tarbonka da hujja. Ina fatar kun fahimta.
Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara yadda da shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum biman yahrumu ala nari, e ba ku san in ba ku labari ga wanda ya haramta ga wuta? Kuna son ku samu labarin wanda ya haramta ga wuta, Allah ya haramta shi ga wuta, aw biman tahrumu alaihi nar, ko wanda wuta ta haramta gare shi? Duk ma'ana tana komawa guda. In ka haramta ga wuta da in wuta ta haramta gare ka, ai duk guda ne. Ma'ana marwayacin hadisi yana cewa manzo Allah ya ce kuna son in ba ku labarin wanda wuta ta haramta gare ko ya haramta ga wuta? Ta harumu ala kulli qarib, tana haramta ita wuta ga dukkanin wanda yake makusanci ga dokokin Allah, makusancin Allah, duk abin da ya shahi dokar Allah kusa kusa yake, baya yadda ya taka dokar Allah. Makusanci na auren Allah, duk abin da ya shahi saƙon Allah yana nesa gare shi. Shine hainin mai sauƙin al'amari, sauƙin al'amari shi yana da sauƙi a cikin lamura ne. Kuna fahimta? Lainin mai tattausar rayuwa, ma'ana ba mutum ne wanda yake burtsayayyen mutum ba, wanda bai kyautatar da al'amurra ne, mutum ne wanda in an tambayi makwabta ne za su ba da shaida ga al'amari ne. Mutum ne wanda za a ce mu alkhairai ne da mun ka sani sun hi sharurruka ne, mu ba mu san shi mahitini ba, mu san shi mafaɗaci ba. In ka ji hitina ce dokar Allah an ka taɓa, in ka ji shi yana jayayya da wasu sunna aka yi a business gaskiya yake son ya fito da ita. Kuna fahimta? Mina na sahalin mai sauƙin mu'amala. Kun san yana cikin zama mumini mutum ya kammala mumini ya zama yana da ni bayan imani da takawa, ya zan kana da makarimul akhlaq. Don shi manzon Allah cikin hadisi yake cewa idan wanda kun ka yarda da addini ne da ɗabi'a tai ya zo muku ku aurar da shi. Kenan ana samun Ahlus sunna, ga sunna, ga tabani ka ji hadisi, ga rungume hannu, ga asawaki, ga ɗagaggen wando, amma bai da kyawun mu'amala. In kai mu'amala da shi ba komawa. In kuɗinka sun ka shiga hannu ne ka shiga uku, bala'i duk ya faɗo ma. To kaga sai ya bata ma sauran Ahlus sunna suna. Kuna fahimta? Wato abin da ya kamata ku lura, in kana da alaka da addini to hisabi akai ma. Laihin da in mutum 10 sun kai shi cikin unguwar ku ba amma waiwayawa, kai in kai yi rabi na yi to ka shiga uku. Sai a ce shi wannan mai ɗagaggen wandon nan, wannan mai gemin nan wanda haka gani da wallahi asawakin banza na da kayan mu'amala da shi kana rena shi. To ashe kai yanzu ka zama mi? Ka zama wani madubi a cikin musulunci. To kakkai da ka san musulunci girma. Duk abin da ka san zubewar kima na, zubewar mutunci na, kakkaye shi. Duk inda in an gane ka wurin tuhuma na shiga, ka a gane ka wurin. Kuna fahimta? Manzo Allah yana yin irin wannan. Kusan wata rana manzo Allah ya kai wa mata ce ta kai mai ziyara masallaci wurin ittikafi. Ya hito ya dan tako mata, sai ga wasu sahabbai sun taso ma wuri, sai sun hako ma, sai ce ala rislikuma, kai ku tsaya nan inda kuke. Suka ce a manzo ya ce a shedan yana gudana ga dan adam magudanar jini. Ashe yanzu ba za mu gane ka kana shiga mami ba, a ce wani an ce ana ganin kana shiga mami, ya ce wallahi Riyadus Salihin ne ka zuwa ina wa wasu. To mi kai ka mami wurin musu Riyadus Salihin? Ka ce su hito dambuwa nan a samu wani gehe wurin nan kai musu Riyadus Salihin. Ashe in kana shiga mami wani ya zarge ka, kai ka zargi kanka. Don haka ba sunna ta baka ce ai tunda Allah ya san abin da nika yi wurin babu ruwana. A'a, Umar ya taba sa an ka kamo wasu mutane, ko da an haka musu da gidan giya ne an haka musu. Umar ya ce a yi musu buloli, sai guda ya ce ya amirul mu'minin wallahi ni ban shan giya kuma ban sha giya ba. To me kai ka can? Ya ce rakiya ne. An ka ce ku fara da shi. Baka shan giya, me kai ka rakiya yan giya? Kuna fahimta? Babul afu wal iradi alal jahilin, babin da yake magana akan rangwame da kawar da kai ga wawaye, wawa in yayi ma wawanci. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana faɗa, Allah ya ce khuzul afwa wa amru bil urfi wa arid al jahilina. Ana umurninka kai manzo Allah ka riƙi rangwame ya zama ɗabi'a gare ka. An yi ma abin da kana iya ramawa, kana da dama, kana da duk abin da kake iya yi, to ka yi rangwame, ka yafe, ɗabi'a ce ta manzo Allah. Wa amru bil urfi, amma haka yi umurni da alkhairi. Ka zo masallacin unguwarku ka tashi ka yi magana akan hadisan jilsatul istiraha, ka yi magana akan rungume hannu, ka yi komi. So ba haka shi gobe ka faɗo da takalma cikin masallaci. Su ce jiya jiya mu ce ka bar zaman nan ka ƙi bari yau ka tobar da takalma, su ba haka shi jibi ka koma. Kuna fahimta? Wa amru bil kai horo da alkhairi, ba ka san abu kaza alkhairi na ba, to jefa shi akai. Akwai wani abu da ya yawaita ga bakunan mutane, shine cewa kar kai maganar ilimi a cikin jahilai. A'a, ba haka abin yake ba. Tsakaninku da Allah, in duk zaka maganar ilimi cikin masu ilimi kake yanta, me amfanin ta? Wa aka sun ya sani? Jahili aka sun ya sani. Don shi mai ilimin yanzu in ka faɗa mai ka ƙara sai baka ƙara sai da komi ba. Ni na san abu sai ka zo kana ƙara tuna min shi. Eh, ka tuna min, amma dai sanar da wanda bai sani ba yana da fa'ida. Kuna fahimtar wannan? Don haka abin da ake cewa in ka zo cikin jahilai to jefa musu abin da ka san ilimi na, sai dai ka jefa shi ta hanyar da za su fahimta. Ya ake jefa shi ta hanyar da za su fahimta? Maimakon ka zo ka ce kai jahilan banza ba ku gane komi ba, wahalar banza ta kuka yi. A'a, yi ƙoƙari haɗa kai da wani ka ce mu je masallaci kaza, in mun zo Ce min kai baka yarda da jilsatul istiraha ba. Don haka in ya ce bai yarda da jilsatul istiraha ba, me zai faru? Ni ban yarda da jilsatul istiraha ba, an ce maka ruhi ta kaza kaza, sai ka ce a'a, ba maka ruhi ta ba, hadisin ta yana Sahih al-Buhari, hadisin Malik bin Huwairisi, yake tara aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'idan. Sai ya ce ma to ai mazhabar Malikiya ta ce maka ruhi na kaza kaza, sai ka ce mai ai to ai manzon Allah ya faɗa cewa idan mai ijtihadi ya ijtihadi yayi sawaba yana da lada biyu, in ya kure yana da lada guda. Sai ce eh lalle kai na yadda tunda an ce manzon Allah ya ce. Kaga ya dakushe waɗancan da za su yi faɗa da kai. Kuna fahimta? Duk ana bin wato hanyoyi na ida sako, hanyoyi na da'awa. Wato maganar cewa wai ka a faɗa majahilai, a'a, bata taso ba. Wannan iya cewa to magabaciwa ne ya ce kaza, sai a ce ijtihadi na, in yayi sawaba yana da lada biyu, in yayi kure yana da lada guda. Amma shi manzon Allah tura sahabbai yayi. Za mu karanta ku ji hadisai inda manzon Allah ya zo ya isko mutane ba su san addini ba ya jefa musu. Haka Allah kuma ya ce mai fazza bima tu'mar, ka zartar da abin da an ka baka umarni, wa aril anil mushrikin, ka kawar da kai ga mushrikai waɗanda ake ganin cewa makiyanka na, ka kawar da kai gare su. Inna kafainakal mustahzi'in, Allah ce mun isan ma ga masu yi ma izgili, masu ce ma mahaukaci, masu ce ma boka, masu cewa duk abin da aka ce ma, mun isan ma, ƙyale mu ɗaya da su. Kuna fahimta? Don haka Allah maɗaukaki wa qala ta'ala fasfah sabhan jamil, fasfah sabhan jamil. Wato Allah ya ce ka kawar da kai, kawar da kai mai kyau. Me ake nufi da kawar da kai, kawar da kai mai kyau? Ma'ana in an ka yi ma abu to ka kace mutum, ka kawar da kai, kawar da kai mai kyau. An yi ma, eh, don Allah ka bari, eh, to hita batun abin da wurin, kakka sake tunawa. Mutumin da ya ma wannan abin gobe yana ganin ga dama ta samu gare ka za ka rama, sai ka nuna mai kawar baka san an yi ba. Ka kawar da kai, kawar da kai. Amma ka kawar da kai ka kyace mutum kana da kaddamar, to ba kawar da kai mai kyau ba ne. Kuna fahimta? Wa qala ta'ala, Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi rangwame. Kuna fahimta? Sannan ku kawar da kai, ku yi rangwame, ku kawar da kai. Bayan kun yi rangwame to ka ku kama tunowa da abin kuna cewa ai an yi kaza. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wai ba ku son ku Allah ya gafarta muku? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa yana yabon mu'minnai. Allah ya ce wal afina anin nasi, da masu yahewa ga mutane. An yi musu abu amma sai su yahe. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah ko yana son masu kyautatawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Lallai ga duk wanda yayi hankuri, kuna fahimta, wa gafara kuma yayi yahi. Abubuwa ne guda biyu, bayan kayi hankuri ka yafi. To inna zalika, lallai irin haka a samu wannan siffa, lamin azmil umur, yana cikin manya manyan al'amura. Waɗannan siffofin hankuri da yahewa fa siffa ce ba ta ƙaramin mutum ba. A samu mutum yayi hankuri, bayan yayi hankuri ya yahe, to ƙaramin mutum bai iya wannan sai babba. Amma ya kamata ku sani, na faɗa muku komi ana aza shi. Shine wani adibi yake ta iza qila hilmun fa qul lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlun. Idza qila hilmun, in an ka ce ma wani hankuri an ka san Ahlus sunna, ai juriya an ka sani. Fa qultu, ka bashi amsa ka ce lil hilmi mawdi'un, hankuri fa shina da wuri, wa hilmul fata, hankurin mutum, fi ghairi mawdi'ihi jahlun, hankurin mutum inda bai dace ai hankuri ba wauta ne. Inda ya kamata a ɗau mataki sai a ɗau mataki. Misali, an baka shugabanci ga ma'aikata, sai wani ya zo ya kwashi dukiyar al'umma, sai ka hito ka ce kana roƙon Allah shi isan ma. Don Allah wannan yayi? Don me an ka saka shugabanci? Don ka ƙwato dukiyar al'ummar da an ka zalunta, kamar san wanda an ka zalunta, ka ƙwato da wanda ya zalunta. Amma in ka ce Allah shi isan ma, kai an ka zalunta? Ba kai an ka zalunta ba, wakilci an ka saka. Don haka akwai inda ake hankuri, akwai inda ba a hankuri. Wa na Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha Allah ya ƙara yadda da ita ta ce lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da manzo Allah, ta tambayi manzo Allah, hal ata alayka yawmun kana ashad, wato wani ne ya zo gare ka wanda ya fi tsanani min yawmi Uhudin, daga ranar Uhudu? Aisha ta tambayar manzo Allah. Me yasa Aisha ta tambayi manzo Allah? Saboda ranar yaƙin Uhudu sahabbai sun sha wahala, an kashe sahabban manzon Allah wajen guda 70. Kuna fahimta? An jikkata wasu, hatta shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da an ka halba mai kibiya ga dasa shi, an ka cire wa manzon Allah ita, jini yana zuba, haurin manzon Allah ya kare. An samu jarabawa ko ba a samu ba? To shine Aisha ka tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhudin, ka taɓa haɗuwa da wani ne da ka samu rayuwarka cikin kukunci, cikin tsanani kamar irin ranar yaƙin Uhudu? Ala sai manzo Allah ya ce laqad laqitu min qaumik. Kai Aisha, lalle na haɗu da musiba ga mutanenki wannan ranar. Laqad laqitu min qaumiki, hakika na haɗu da tsanani ga mutanenki. Me yasa jingina mata? Saboda ita ma ba Quraisha ta, ma'ana Quraishawa sun wahalshe mu ranar yaƙin Uhudu. Amma ya kamata ki sani, wa kana ashadda ma laqitu minhum yawmal Aqaba, mafi tsananin abin da nufi haɗuwa da shi na tsanani na musiba ranar Aqaba. To kaga dole hankalin Aisha ya dawo yanzu kenan, manzo Allah ka taba haɗuwa da musiba da ta wanda ka haɗu da ita Uhudu? Yace eh akwai. Yaya abin yake?
Sai manzo Allah ya ce in arantu nafsi ala ibn Abdi Yalayn bin Kulay bin Abdi Kulayn, lokacin da ni bijiro da kaina gawa Ibn Abdi Yalayn, wani mutum da ake kira Ibn Abdi Yalayn, ni bijiro da kaina gare shi, shugaba ne wannan lokacin na wani yanki na Larabawa a Taifa. A matsayi ne na shugaba, annabi ya yi wa'azi har ya gaji Makka, kowa ya ƙi karɓa, an ƙyale manzo Allah, wahala ɗaya manzo Allah kai. Kusan manzo Allah ya taɓa zama da shi da wasu mutane guda bakwai, duk duniya su ɗaya musulmi. Don haka wannan lokacin riƙon garwashin wuta ya fi sauƙi daga riƙon musulunci. Don in kai riƙe addinin musulunci wannan lokaci, in ƙabilar ku bata da yawa ka shiga uku, duk inda aka gane ka kashewa za a yi. Don haka annabi ya yi wa'azi har ya gaji mutanen Makka sun haƙi karɓa, sai ya tunanin bari ya tafi Ɗa'ifa. Kila in ya zo mutanen Ɗa'ifa su amshi musulunci su taimaka mai a ci gaba da wa'azi. Don haka sai ya zo wurin shugabansu. To da sun kaga ya shiga, dama a ka'ida tun jahiliya Larabawa in ka zo wurin shugaba ba a taɓa ka, sai sun ka ƙyale sai an ji mi shugaba zai hukuntawa. Kuma har yanzu mutanen mu haka suke. Galibi in shugabanni sun ka karɓi gaskiya, zaka gaskiyar ta karɓu. In shugabanni sun kai faɗa da gaskiya, zaka gaskiyar ta yi ni an samu talakawa da yawa suna faɗa da ita. Duk wanda ka son ɗan wani abu ga shugaba sai shi faɗa da gaskiyar. Don haka sai ya zo wuri nai, me ya faru? Yace falan yujibni ila ma aradtu, da ni bijiro mai da bayanai bai karɓa min ga abin da nake nufi ba. Fan talaqtu wa ana mahamumun ala wajhi, ni jiyo ina cikin damuwa ga huskata. Idan kuka karanta littattafan sira za ku ga abin da ya faru. Manzo Allah da ya zo ya same shi ya ce mai ni ina kiran ka da kai da mutanenka game da addinin musulunci. Sai ya ce manzo Allah to yanzu zo. Sai ya kai manzo Allah wani masauki ya aje, ya ce to ka san ni shugaba nake, bari in tattaro mutane na kai muna bayani tare. Yace ya kwashi mutanen Ɗa'ifa waɗanda yake shugabanci, ya zo an kasa sun kai irin dogon layi, an kai layi biyu, an kasa manzo Allah tsakiya. Annabi ya shiga sun ka ci gaba da bayanai da shugabannin, sai da duk annabi ya kare musu bayanin addinin musulunci, duk fasaha da hikima da ida saƙon annabi ya bayan an kare sun ka ce to ba amsa, kuma tashi sanin inda kai. Ashe dama sun sa su waɗannan da an ka tattaro, an tara area boys da duwatsu, kuma an sa manzon Allah tsakiya. Kuna fahimta? Ba kun san in jirgi zai sauka, idan babban mutum na, ba kun san ana layi wanga gehe ai layi, to haka an kawa manzon Allah, kuma kowa riƙe da katon duci, kuma an ce su kashe manzon Allah. Don haka sun ka ce mu manzon Allah ya hito, annabi na hitowa an ka fara buga mai duwatsu ga kai. Haka annabi yayi ta hita, shi na annabi ka ba da labari. Kuna fahimta? Ina hadisin? Shi na annabi ka ba da labari yana cewa ya ce fan dalaqatu wa ana mahamumun, ni juyo da inda suke, wa ana mahamumun ala wajhi, ina cikin tsananin damuwa, falam astafi illa wa ana bi qarni sa'alib, ban ma lura ba sai gani wurin da ake kira qarni sa'alib. Annabi wato ko ina jiha ta aka bai ma san ina zaina ba, ko da ya kula ya kawo wani wuri da ake kira ni qarni sa'alib, wato wani bagire na yayo tahiya mai nisa ana ta jiha ta, dukkan manzon Allah ya hoshe da jini, an hoshe mai kai. Farafa'atu ra'asi, da ya kawo wannan wurin ya riga ya baro inda suke, ya faɗo wani wuri ya zauna, ya ce farfa'atu ra'asi, manzo Allah ce sai na ɗaga kaina. Me ya faru? Fa iza ana bi sahabatin qad azallatni, kawai ina ɗaga kai sai ga wani girgije yayi mai inuwa. Kuna fahimta? Fa nazartu, kawai sai ni diba daidai girgijin, fa iza fiha Jibrilu alaihi salam, sai ga Jibrilu alaihi salam tare da girgijin, ma'ana Jibrilu na ya taho da girgije ya biyo manzon Allah. Ku diba lamari na Allah, don kai mai da'awa a koya ma, kakkai mamaki wai manya sun yi hada da da'awarka, wasu masu kuɗi, wasu masu mulki sun yi ƙiyayya da kai, an kulla. To ga shugaban da Allah ya hiso duk duniya da lahira, har mala'iku ba wanda ya matsayin manzo Allah, amma ku diba abin da ya faru gare. Allah na iya sa a yi tsawa guda kowa ya mutu, amma Allah ya ƙyale don ya gwada ma jarabawa. An ka ci gaba da bugun manzo Allah ana jiha ta, ga Jibrilu tare da girgije. Me ya faru? Fanadani, sai Jibrilu ya kira ni in ji manzo Allah. Faqala, ya ce inna Allah ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka. Jibril ya ce manzo Allah, Allah maɗaukaki ya ji maganar da mutanenka sun kai gare ka, wa ma raddu alaika, da abin da sun ka mai san ma amsa, abin da ka faɗa musu da abin da sun ka mai san ma amsa duk Allah ya jiya. Wa qad ba'asa ilayka malakul jibal, Allah ya aiko mala'ikin duwatsu gare ka, gashi nan ina nan tare da shi ya turo shi, la ta'murahu bima shi ita fihim, ka bashi umarnin abin da haka su. Don Allah in kai na ka samu wannan dama ga abokan adawarka sun ba haka shi ko ina kan kai a hoshi an ka to an ka ce mi haka so a yi musu, ya kaka zato? Don haka Jibril ya ce li ta'murahu, don ka umurce shi bima shi ita fihim, da abin da ka ga dama huɗu abin da haka so a yi musu. Fanadani malakul jibal, manzo Allah ya ce sai ko mala'ikin na duwatsu ya kira ni. Kun ga yanzu Jibril ya gabatar sai, don haka shi an ka aiko shi, Jibril ta an ka ya kawo shi, don haka sai ya kira ni shi mala'ikin na duwatsu. Fa sallama alayya, yayi sallama gare ni inji manzo Allah. Sun maƙala, Sai ya ce ya Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka. Allah ya ji maganar da mutanenka sun ka faɗa gare ka. Wa ana malakul jibal, ni ne mala'ikin duwatsun duk duniya, duk duwatsun duniya da hannuna suke. Wa qad ba'asani rabbi, Ubangiji na ya aiko ni ilaika zuwa gare ka, bi ta'murani bi amrika, dan ka umurce ni da umurninka, ya kaka so ai musu. Fama ita da abin da ka ga dama, in shi ita adabaqtu alaihimul ahbashaini. Kuna fahimta? In shi ita in kana so, adabaqtu alaihim al-ahshabaini, ina in game waɗannan duwatsu guda biyu, dutsen da abban gunnan da dutsen da abban gunnan, in game su tsakiya in nana ke in kana buƙata manzon Allah. In ji mala'ikin mi? Mala'ikin duwatsu. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce bal a'a, ni kan ban son a halakar da su. Arju an yukhrijallahu min asalabihim man ya'budullaha wahada. Yace ni ina fatar Allah ya fitar a cikin tsatson waɗannan da sun kai min wannan ta'addanci, ina fatar cikin tsatson su yanzu ko da sun ki karɓa, mai yiwa a samu ɗan ɗiyansu ko jikokinsu wani ya karɓi addini ya bauta ma Allah shi ɗai, la yushrik bihi shay'an, bai shirka da shi na komi. Wai duk me ya fa'ida kawo muna wannan hadisin? Saboda a gwada ma kai yanzu in kai an ka taɓa ba addini ba, to ka kawar da kai, an taɓa mai gidanka. Kuna fahimta? Amma in an taɓa addini fa, a'a, kaka kawar da kai. Wato akwai abin da direct yake da alaka da addini, addinin na ake son a walakanta. To in an yi wannan, kai sai kai me kai gaba da gaba da waɗanda ke son su walakanta addini. Amma yanzu kai sun kama ka sun ba haka shi, sun yi ma buloli, sun yi ma a duk hita batun wannan. Amma yanzu addini an ka taɓa, to za ka hito. Al-ahshban shine mala ya ce yana nuhin jabalani muhidani bi Makka, wato duwatsu guda biyu da ake waye da Makka. Wal ahshab huwa al-jabal al-ghaliz, wato ana nuhin dutse mai kaushi irin babban dutsen nan. Wa anha qalat, mu ci gaba. To in za mu tsaya nan, akwai ɗan takaitaccen sako da nake son in iyar, wanda saƙon yana da alaƙa musamman da hukuma. Ɗalibai da suke karatu musamman jami'ar Ɗan Fodiyo suna fuskantar ƙalubale mai tsanani, wanda ya kamata dukkaninmu mu sa su addu'a, da duk inda sauti ke kai muna kira ga mutane su yi musu addu'a. Me ya tsananin da suke ciki? Ɗalibai da suke karatu 'yan asalin jihar Sokoto, tsakani da Allah, yanzu ranar Juma'a za a rufe biyan kuɗin makaranta, sannan kuna da labarin gwamnatin jihar Sokoto rabin kuɗin makaranta ta biya musu, wanda tsakani da Allah wannan ba daidai ba ne, kuskure ne mai girma gwamna ya ce rabin kuɗin makaranta zai biya musu. Waɗannan ɗaliban dai suna da hakki cikin dukiya ta jihar Sokoto. Sannan akwai waɗanda sanadiyar wannan karatun in sun ka bar shi akwai waɗanda za su lalace. Akwai ɗalibin da bai iya biyan waɗannan kuɗin makaranta. Da wannan muke roƙo don Allah mai girma gwamna ka ji tsoron Allah ka canza shawara. Idan wasu sun ka baka shawara a biya rabi, wallahi ba su baka shawara mai kyau ba. Waɗannan dai 'yan jihar Sokoto na suna da hakki a dukiyar jihar Sokoto, ko da ramce za a yi. Muna kira gare ka ka ji tsoron Allah a yi rance a biya musu kuɗin wannan makaranta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta ishara cewa duk wanda ya sauƙaƙa Allah zai sauƙaƙa mai. Haka manzon Allah ya faɗa. Annabi addu'a yayi, wallahi addu'ar manzon Allah ba ta faɗuwa banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin wannan al'umma ya sauƙaƙa gare su, ya Allah ka sauƙaƙa gare shi. Manzo Allah ya ce duk wanda ka jibinta ma lamarin wannan al'umma ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Don Allah kuna tsammanin addu'ar manzo Allah ta faɗi gaban za? Saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto da mukarraban gwamna, waɗannan ɗaliban da ake son a ba su da cewa an biya musu rabin kuɗin makaranta, wallahi ba daidai na ba, kuma rashin biya musu kuɗin makaranta zalunci na. Idan dai har gwamnatin da ta gabata za ta yi ƙoƙari ta ci bashi ga jami'a ta biya musu koda da bashi na, babu dalilin da wannan gwamnati da sun ka zage damƙe an ka kire su kuma sun hakarɓa sun ka zaɓa, wannan gwamnati ta ce rabi za ta biya. Na san 'yan shambiya za su yi ta zage, to Murtala Bello bai gudun zagi. Amma dai tsakani da Allah duk abin da ba daidai ba, wallahi ba za mu ƙyale mai girma gwamna ya shi ba, za mu faɗa mai gaskiya ko da gaskiya ba ta da daɗi. Sai dai wanda zai jin daɗi ya ji daɗi, wanda zai bari ya bari. Amma dai muna kira gare ka ka ji tsoron Allah, ka tuna ba rawar haka kana nan kana neman addu'a, duk inda wasu bayan Allah suke kana cewa su taimaka ma da addu'a, Allah ya baka jagorancin jihar Sokoto. Allah ya baka jagorancin da dama nan ka samu, to kuma ga wasu bayan Allah na yanzu za ka sawa bakin ciki. Wallahi ina yi ma rantsuwa da Allah, in baka biya musu kuɗin makaranta ba, ka sa su bakin ciki, ka sa ɗiyansu, ka sa matansu, ka sa ƴan uwansu, kuma wallahi in sun yi addu'a Allah na karɓa, saboda ka'idar da manzon Allah ya ba su wakili manzon Allah ya tura Mu'azu dan Jabal. Bayan ya tura shi annabi ya tsaye sai ya ce ka kiyayi addu'ar wanda an ka zalunta, ita addu'ar wanda an ka zalunta karɓaɓɓa ta. Don haka mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, kana sauraron al'umma, to ka ji tsoron Allah ka biya ma waɗannan bayan Allah, Allah ya baka.